Wanda suka gabata ayoyin Allah ne, tun daga Suratul Fatiha zuwa nan, duk abin da muka karanta har zuwa aya 200 nan da 51 zuwa 152, wannan duka ayoyin Allah ne. Domin faɗi cewa ayoyin Allah kala biyu ne: akwai al'ayat ash-shar'iyya, akwai al'ayat al-kauniyya. Akwai ayoyin Allah al-mar'iyya, akwai al-matluwa al-masmu'a. Ayoyin Allah ta'ala da ake karantawa su ne littattafansa da ya saukar, tun daga kan littafin da muka fara sani, a Taura, Injila, Zabura, Qur'ani, Sufi Ibrahim wa Musa. Duk waɗannan ana kiransu al'ayat ash-shar'iyya ko al'ayat al-maqru'a ko al'ayat al-matluwa ko al'ayat al-masmu'a. Su ne ayoyin Allah da ya saukar, wanda a cikinsu akwai ayi, akwai a bari. Akwai kuma al'ayat al-kauniya, su ne ayoyin halitta da ake gani na yau da gobe, su ne al'ayatul mar'iyya, wanda muke gani da ido. Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu, kaifa yu'sal ila am kaifa yajhaduhu al-jahid, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai da ka gani ayar Allah ne. Kai ɗin nan sunanka ayar Allah, ni ɗin nan sunana ayar Allah. Duk abin da kake gani ayar Allah ne wanda ya halitta. Dukkan halittun Allah alamomi ne da suke nuna samuwar Allah, domin wanda ya ka yana nuna akwai kai kanka dalili ne na samuwar wanda ya ka. An ce me dalilin ka akwai Allah, ka ce ni samuwa ta shine dalilin akwai wanda ya ni, domin hankali ba zai karɓi samuwar abin da babu wanda ya shi ba. Mic ɗin nan ba za a ce ba wanda ya shi ba, kyamarar nan ba za a ce ba wanda ya ta ba, handset ɗin nan ba za a ce ba wanda ya shi ba, fitilan nan, talabishin ɗin nan, duk hankali ba zai karɓi kawai a ce ita ta yi kanta da kanta, ta yi wa kanta caji, ta sa wa kanta batir, ta yi wa kanta gidan sim. Ha ba a karama kalla. Kai hanta, ga huhu, ga saifa, ga koda, ga zuciya, kowa na aikinsa daban-daban, ga hanji a nannaɗe, ga ido da wayarin ɗinsa, ga kunne da wayarin ɗinsa, ga hanci, ga harshe, ga haƙora, ga ƙafafuwa, ga ainihin shi kansa ƙashi, a cikin ƙashin akwai ɓargo, sannan aka lullaba ƙashin da jijiyoyi, aka lullaba jijiyoyin da nama, aka lulluɓe naman da fata. Aka rama kalla, ka ce wannan abin haka kawai ya faru, to da tsabar rashin hankali, to da kai mahaukaci ne. Tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallahu ahsanul khaliqina. Haba, wani irin hankali kake da shi da zaka ce ka yadda wannan dunkulan bal din da ake buga a filin ƙwallo mutum ne ya ta, kuma a nuna maka dunkulan duniya ka ce ba wanda ya ta? Haka kawai sai ta dunkule da kanta ta zama duniya, haka kawai sai mutum ya zama mutum. Haba, karama kalla, wannan abun ba hankali ba ne, hankali ma ba zai karɓa ba. Don haka kai kanka aya ce ta samuwar wanda ya ka. Wannan shi ake kira al'aya almar'iyya alkauniya. To anan an tantance wace aya ake.